Ɓatu kamar suna.
Akar makallawa kaji abubuwan da suka faru. Na ce ya kamata a matsayinka na malamin kowa da kowa kuma a matsayinka na mahaifinmu, ya kamata na kira ka na maka wannan bayani domin ka warware mana abin da ya faru tsakanin da ita. Na ce ya kamata mu kira ka na ma bayani domin ni da ita gaba ɗaya muna jin kunyar junanmu domin mu san halin da muke ciki akan azuminmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gaskiya Al'amin, irin wannan malamai suna ta ƙoƙarin su fahimtar da mutane. Irin wannan malamai suna ta ƙoƙarin su ja hankulan mutane su ɗora su akan hanya. Aure duk sanda za a yi shi abu ne mai kyau. Ko da wani lokacin za a yi aure abu ne mai kyau. Amma akwai wuraren da malamai suka ɗan taɓa shi suka tucin ɗinsa wanda ya kamata a ce al'umma ta waiwayo ta kalli wannan wajen saboda a samu maslahar da take ciki. Na ne irin wanne ne akan abin da ya shafi aure da za a yi na saurayi da budurwa, kai ko na bazawari da bazawara ne, ko na tsoho da tsohuwa ne, ya zama an yi shi amma kuma gab da farkon kamawar azumi. Malamai ba cewa suka yi in an yi auren haramun ba ne ko makaruhi ba ne, a'a akwai abin da ake tsoro a cikinsa. In ma an ɗaura auren to kar a tare, kai kar ma dai a ɗaura, a bari ko ranar sallah ne a ɗaura auren idan gaggawa ake yi, amma ba a ɗaura aure cikin azumi ba, ko kuma a ɗaura bakwai kafin kamawar azumi, wani ma kuma sai biyu ma da kamawar azumin za a ɗaura auren sannan ya tare da matarsa. Abinda malamai suke gudu shine abin da ya faru a kanka. Amarya ko ta danko ce tana da mutunci, tana da kima a wajen mijinta. Miji ko na roba ne yana da kima, yana da martaba a wajen amaryarsa, ga kuma soyayyar juna, ga shi kuma wasu awoyi an datse tsakani, shari'a ta hana a gudanar da wani abu na ibada tsakanin amarya da ango ko miji da mata kwata-kwata. Kallo wannan wanda za a tsira idanu ba a yadda mace ta yi wa mijinta ba in suna azumi, kuma ba a yadda namiji yi wa matarsa ba in suna azumi. Duk abin da zai janyo wata soyayya ko ne, ko a waya ne ko text message, ko a waya ne ko text message, ko wani abu ne in dai za a sadar kuma ya zama an sadar da wasu maganganu a ciki wanda shari'a za ta yi magana a kansu, to shari'a addinin musulunci ba ta lamunce ba. A wani ɓangaren ma cewa ta yi haramun ne kai wannan abun zantuttukan, ko kai wannan kallon da matarka, ko kai wannan zaman da matarka. A wani wajen kuma ta ce karahiya ne, ba ta lamunce ba, saboda me? Saboda wannan azumi ya tsira. Saboda haka lalle ilalla, lalle ilalla mutane su ji wannan kiran da malamai suke yi, su ji wannan jan kunnen da malamai suke yi. Idan har aka ce Sha'aban ya raba kwana 15, Ramadan ya zama shaura kwana 15, to a auren nan a yi masa haƙuri mana, ko Shawwal, farkon Shawwal a yi shi, saboda gudun irin wannan. Wannan ba wani abu ne da wai ku kuka ƙirƙira ba, ba kuma wani abu ne da za a ce wai ƙasar Hausa mutane ne suka ƙirƙire shi ba. A'a, yana da tushe. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan ce ta faru. Wani sahabi ya je wani abu ya faru da shi da matarsa cikin Ramadana, ya zo ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce na halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me ya halakar da kai? Ya ce ga abin da ya faru tsakanina da iyalina da rana a watan Ramadana. Annabi ya ce to baka halaka ba, kana da baiwa da zaka yanta. Ya ce ban da ta ya Rasulullahi. To shikenan azumi 61 zaka yi. Ya ce to ya Rasulullahi, cikin a baya ba rashin kasa haƙurin a yi azumi 30 ɗin ba ne ya sa ka ta faru, ina kuma 60 60 za ta yi kenan? Kaga 60 ba za ta yi ba, tunda 30 ma ba ta samu ba.
Gaskiya. To Allah gafarta malam.
Tunda 30 ma ba ta samu ba. Kaga ya ce masa to sai ka ciyar da mutum miskini guda 60, sannan kuma za a rama. Yanzu abin da yake kanku da kai da matarka, Sai ku ɗauki wannan zaɓin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Ku tuba zuwa ga Allah, tuba ba na wasa ba. Ku kuma yi ƙoƙari, an fahimta, ku tuba zuwa ga Allah, tuba ba na wasa ba. Ku ciyar da mutum 60 abincin safe da na dare, abincin safe da na dare. Ala takadiri kowane mutum in yamma in da safe ka bashi naira 500 ko kuma ka bashi 300, za ta ishe shi kare kumallo da safe, da yamma 300 ya ci ya ƙoshi. Saboda haka har sai kun samu mutum 60, naka kenan, ita ma matarka nata kenan. Sannan kuma bayan sallah za ku rama azumi ɗaiɗai na Ramadana. A ku dage ku tuba zuwa ga Ubangiji, ku kwantarwa da Allah kai, ku tuba akan ba za ku sake aikata irin wannan abin da kuka aikata ba a ragowar kwanukan ku na Ramadana. Wannan shine gyaran. Amma lalle ilalla kun ga wannan ku ya zama muku izina, zai zama izina kuma ga ragowar mutane ga baki ɗaya su gane cewa yin wannan farkon aure da ake yin farkon azumi akwai matsala a cikinsa, ba cewa akai haramun ba ne. Me kake so ka ce?
Allah gafarta malam, yanzu guda ɗayan za mu rama ko kuma?
To a ji tambayar da kai tuna faɗa. Za ku rama guda ɗaya amma sai bayan sallah. Sai bayan sallah. Azumin kuma da yanzu da ake ci, yanzu muna azumi na 5 ko na 6 ko na 10 ne, to ko na menene ma haka za ku ɗora a ci gaba da ku, amma naku ya zama aftari, ya zama yankaki, ana bin ku bayan guda ɗaya, amma za ku ci da miskini guda 60, kuma babu za ku yi azumin kwana 60, kaga 61 kenan. Shine kawai abin da Ubangiji Allah ya sauka.
Allah ya saka alkhairi. Insha Allah Allah gafarta malam. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Mun gode. Sauka lafiya, Allah ya kiyaye.
Hannunka mai sanda ɓaɓatu kamar suda ba.